Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun Kano ta soke ƙwace da rusa kamfanin Tiamin da gwamnatin jihar ta yi wadda aka yi lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Wata babban kotun Kano ta soke ƙwace fili da gwamnatin jihar ta yi wa kamfanin Tiamin Multi Service Global Limited. Kotun ta kuma umarci gwamnatin Kano ta da biya kamfanin diya naira biliyan 2.6. Jaridan Daily Nigerian ta wallafa cewa filin da ake garda yana kan titin Court Road, anguwar Gyaɗi-Gyaɗi a karamar hukumar Taurani, kuma gwamnati ta soke shi tare ta rusa gine-gine da aka yi a kai tun lokacin mulkin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Rahoton ya ce bayan rusa gine-ginen, kamfanin ta garzaya kotu tana neman diyya kan kawo masa tasgaro a aikinsa tare da mayar da aikinsa baya. A hukuncin da mai shari'a Ibrahim Kara ya yanke a ranar Laraba, ya bayyana cewa soke filin da ikon mallakar ya saɓawa doka kuma gwamnati ba ta da hurumin yin haka. Alƙalin ya ce takardar sanar da soke filin a ofishin kula da filaye na jihar Kano ya aiki a ranar 3 ga watan Satumban 2021 ba bisa ka'ida ba. Ya ce sanarwar ba ta zo da wata sanarwa ko damar kare kai ga mai fili ba, lamarin da ya saɓawa dokar amfani da filaye. Mai shari'a Ibrahim Karaye ya kuma soki gwamnati da ta shiga da ƙarfi da yaji ta rusa gine-gine da suka ci miliyoyin naira duk da cewa ƙarar tana gaban kotu a lokacin. Mai shari'a Karaye ya bayyana cewa takardar mallakar filin wadda aka sake tabbatar da shi kuma ba su lalace ba. Kotun ta bayyana cewa soke ikon mallakar filin a fili da ke kan titin Court Road Gyaɗi-Gyaɗi a ƙaramar hukumar Taurani bisa takardun mallaka da aka bayyana ta hanyar wata wasiƙa daga babban sakatare a hukumar kula da filaye ta jihar Kano, wadda ke matsayin wadda ake kara na uku a ranar 3 ga watan Satumban 2021 ba tare da sanarwar ba, ya saba kundin tsarin mulki, ba shi da inganci kuma babu wani tsari na doka da yake da shi. Kotun ta bayar da umarni cewa a biya kamfanin Tiamin na naira miliyan 2.1 a matsayin diyya na musamman kan kuɗin da kamfanin ya kashe wajen gine-ginen, sai kuma karin naira miliyan 500 a matsayin diyya gaba ɗaya ga rusau da aka yi ba bisa ka'ida ba, da naira miliyan 10 a matsayin kuɗin shigar da kara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.